Kaga yanzu matar shugaban ƙasa Buhari ta fito kwana 3 nan tana ta maganganu. Ɗazu na ga Malam Tijjani Ramalan mai Liberty ya rubuta wata magana da ta faɗa cewa take cewa shi Buhari ya faɗa, ta ce Buhari pleaded with Tinubu bayan Tinubu ya ci zaɓe. Buhari ya zauna da Tinubu, ya roƙi Tinubu, roƙo fa, ya roƙi Tinubu alfarma not to prosecute his ministers and corrupt officials. Kada Tinubu ya kama ministocin Buhari da official ɗin Buhari waɗanda suka yi abu na cin hanci da rashawa. Roƙon shi yayi bayan ya ci zaɓe, don Allah, don Annabi, gwiwa ƙasa, kada a kama waɗanda suka yi cuta a gwamnatin shi, kada a kama waɗanda suka yi zalunci a gwamnatin shi. Kuma wai shi ne za ka ce mai gaskiya. Imamu Shafi'i yana cewa anil mar'u la tas'alhu wabsir qarinahu. Akan mutum kaka tambayi waye, a'a, ka ga waye abokin shi. Saboda me? Fa kullu qarinin bil muqarini yaktadi. Duk wani aboki to abokin shi tafiyarsa ɗaya. Yanda za ga Baba Hamisu da Malam Yakubu kullun tare, wallahi ɗabi'un Baba Hamisu mafi yawanci su ne ɗabi'un Malam Yakubu. Ɗabi'un Malam Yakubu mafi yawanci su ne ɗabi'un Baba Hamisu. Haka abu yake tafiya. Dama ya nuna mana ai tun yana mulkin Uzo Kalu, kotu ta ɗaure shi shekara sha wani abu, ya sake shi, ya yafe mai. Ya ma sa yayi takarar sanata kuma ya ci. An ma yawwa, aka yi ma Dariye, aka yi ma Inyami, duk riƙaƙƙun ɓarayin da suka saci kuɗin mutane, suka cuci mutane, su ne mutanen Buhari. To mu abin da muka sani, iyayenmu suka koya mana tuntuna, abokin ɓarawo ɓarawo ne. Shikenan kawai, abokin ɓarawo ɓarawo ne. In dai ɓarawo zai yi sata ka ce a kare shi, to kai waye? Saboda Allah fa. Amma mutane da ke ba son gaskiya, yanzu ya zama wani abu daban, ana ta surutu, masu ganin laifin matar shi na gani, masu kaza na gani, amma komun laifinta tabbas bata kyauta ba. Wasu maganganu da bai kamata a yi su a yanzu ba, tunda yanzu kowa an faɗa mai amfanin su, an riga an yi an gama. To amma wannan abin da ya yi ya ƙara nuna maka waye shi. Jonathan ya ce shi mai gaskiya ne? Bai ce shi mai gaskiya ba ne. Obasanjo ya ce mai gaskiya ne? Yar'adua ya ce mai gaskiya ne? Duk ba su ce dama su masu gaskiya ba ne, ba su yi kirarin haka ba. Roƙon Allah suka yi ya taimake su su yi adalci. Kai ka zo ka ce mai gaskiya, ana cewa mai gaskiya, kana yatsi ne, kana cewa ai kai mai gaskiya ne, kai ka yadda kai mai gaskiya ne, kuma kai ne za a zalunci mutane, a musguna wa mutane, a kashe mutane, a saci kuɗin mutane lokacinka, ka kuma ce kada a yi ma waɗanda suka yi wannan laifi. Amma ba komai, inna rabbaka labil mirsad. Ko Allah na kan iyaka. Lokacin da Malam Hadi Shehu ya wannan magana, ai ganin laifin shi aka yi. Akwai Malam Hadi Shehu na Kaduna, ya yi magana akan cewa duk wani ɓarawo, duk wata laifi da wani sata da kunci da 'yan Najeriya suka shiga, to Buhari ya ɗora ɗan ba, kuma laifi na kan shi dan shine shugaba. Mutane aka yi ta mai raddi, dan me zai faɗa haka, kaza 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 da sauransu. To yau kaga gaskiya ta fito. Ya kare azzalumai, ya hana azzalumai hukunci. Me Allah ya ce? Wala ta'khudhukum bihima ra'afatun. In za a yi ma hukunci, a za a yi ma mutum adalci na shari'a, haramun ne ka tausaya mushi. Dole a mushi wannan adalcin na shari'a. Wannan shine adalci. Amma yanzu ga gaskiyar shi Malam Hadi Shehu ta fito, ga gaskiyar mutane da yawa irin su Hajiya Naja'atu da suka faɗi abubuwan da ya na rashin kyautawa, na kuntata ma mutane, na kuntata ma arewan da sauran abubuwa, gashi ya fito fili. Ba je muke magana akan wannan Baro ba, Baro Port. Da yanzu lokacin da Yar'adua ya ce za a yashe an yin, da yanzu an samu waɗannan matsaloli da ake samu? To duk ba a yi ba. An tsaya.